Yanda aka zo, in an ce kai kana murna, amma gobe in ta zo aka ce wani, sai ka ce kai baka yadda ba. Kuma wannan nan abokin rigima ka ne, an sani, amma sannan wancan lokacin an matsanta mai ya zaɓe ka, kuma ba a yi ma adalci ba, shi ma ba zai ji daɗi ba, kai ma kuma ba za ka ji daɗi ba. Saboda haka mutane a Kwankwasiyya sun san mu da adalci. Wannan bata sa ba za a yi kuskure ba, amma an yi kuskure, magoyi baya na kirki sai haƙuri. Wani sai tafi rediyo, wani ya tafi talabijin, wani ya ta buɗe baki na ta maganganu, maganganun da ba za su taimake shi ba, maganganun da babu abin da za ka gani a jikin rigata. An ka zagi Rabi'u Kwankwaso a Kano, siyasar Kano a Kano kuma me zai faru? Sai dai ka zubar da mutuncinka a gurin waɗanda suke masoya, kuma su ne majority. Ko da haka tun kafin a yi wannan dama na gaya zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu, kowa ya yi a hankali. Majority ɗinku duk kun yi a hankali, ba wani wanda ya shigo ya taimun wani ihu ko waɗansu abubuwa. An yi abin nan, alhamdulillahi. Gobe za a yi zaɓe. A yi ƙoƙari duk abin da ya kamata ku yi na taimakawa da resources ɗinku da matasanku da komai. In an tashi daga nan, da Allah kowa ya koma constituency ɗin shi. Ku haɗa, ku nemi 'yan takarar, ku nemi wanda ya kamata, matasa a fitar da su, su je su kare akwatu, su kare komai. Kuna ganin abin da.